الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله عليه السلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
Ka san yawanci rashin fito da abu shi ike janyo sai a samu 'yan matsaloli gun wanda bai karanci annabi ba. To duk daga shi babu lokaci, dan ya kamata a ce mun samu awa 2, awa 1 ta halitta annabi, awa 1 ta yaya Allah izuba ma halaye, har Allah ya ce ma irin ɗabi'an mu ɗaya da kai, ni Allah, kai annabi Muhammad. Kaga akwai abu mai girma a cikin nan. Yanzu abin da za mu ɗauka shine, na farko dai mu ɗauki Allah kansa. Mun sani a tauhidi ya ce shine al'awwal, shine bai da farko, shi asali kenan. Lokacin da Allah yake a lokacin ba lokaci, ba sakan, dan bai rana da wata da taurari ba, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. An gane? Ita babu, babu ita, dan sai da aka yi akwai, aka yi babu, to babu ma babu, ba akwai din gaba ɗaya. Shi Allah shi kadai ne. Cikin al'awwaliyarsa sai ya fito da awwaliya, awwal. Ice shi ba shi da farko, amma ba in kirkiro wani abu a cikin awwaliya, awwal, cikin farkon ɗaya na da cikin biyu na. Allah da ya tashi sai ya kirkiro wani gold, wani lu'ulu'i, wani diamond, wani jauhari a cikin me? A cikin awwaliyarsa. Shi al'awwali sai fitar da awwaliya a cikin awwal. An gane? In an ce Allah fitar da abu, abin da babu, Allah ce kun, zamo, fa yakunu, ya rinka zamowa abu. To sai Allah fitar da wannan gold, ta rinka tirri tana hayaki. Wanne ne wannan gwal? Allah sai ya ajiye shi inda ya so ya ajiye, dan lokaci ma ba lokaci, wuri kuma ba wuri. Shi Allah ba a san yaya ike ba a wannan lokacin, shi ya san kansa da kansa. Sai ce to shi ne al'akiru, akiriyal akiriya. Sai ce da annabi, kai kuma ni ne al'akir, ban da ƙarshe, kai ne akirun akiru, kai zan bari a ƙarshe, zan zazzaga ma komai, amma ran da ka bayyana, to nan ni kuma zan bayyana a duniya gabaki ɗaya. Sannan za ka faɗe ni, zan faɗe ka, ka tallata ni, in tallata ka, in faɗe ka, ka faɗe ni, a sanna a san ka. Ƙudura ta zan tsaye da ita akan sunanka, ba za ta motsa ba sai an faɗe ka, kai ma ba za ka motsa ba sai an faɗe ni. Haka Allah ya tsaro wa annabi Muhammad. An gane? Allah ce shi ne albaɗin, zai fitar da albaɗin baɗiniya. Shi ne albaɗin. Allah ce ni a ɓoye nake, a ɓoye za mu tafi da bayana gaba ɗaya. Ba wanda ya sai fito ce ai na gano Allah a albaɗininsa. Allah ce a'a, amma zan fitar da albaɗin cikin baɗiniya. Ni ne albaɗin, kai ne baɗiniyas. Wato shi annabi Muhammad kenan. Sai Allah ya tona masa wannan, shi ma sai ya ɗau wannan sunan sai ya bi manzo Allah. Can ya bashi awwaliya, ya bashi akiriya, nan kuma ya bashi baɗiniya. Sai Allah ce ana az-zahir, a fili nake, zan baka zahiriya kuma, kai kuma za ka fito a zahiriyas.
Shi sa shi Annabi Muhammad har yanzu ba a san hakikar yadda zallan sa ike ba. A sai dai a yi ta kame kame, kame kame ake sanin hakikarsa sai Allah. An gane? To wannan ta sa kaga an fitar da abu guda huɗu. To da Allah ya tashi, tsaya ka ji, wannan gold ɗin na diamond, jauharin nan lu'ulu'i, Allah da ya tashi ya tsaga shi gida 100 ba ɗaya, iwa siffar shi wannan gold ɗin. Allah da ya tashi a tsakiyar jauharin sai jera gaɓar ƙwaƙwalwar Annabi Muhammad. Kowane mutum ƙwaƙwalwarsa 80 ce da uku, ta Annabi Muhammad 100 ce. Ita cike cif cif take, an gane, a cike take ita, an gane. Allah da ya tashi sai ya ɗauko ilmul awwalina wal akirina, sai ya zuba tsakiyar ƙwaƙwalwar Annabi Muhammad. Allah sai ya fitar da wani abu daga ciki, sai halicci annabawa manzanni su 312, wata ruwaya da 13, aka ce da 14, aka ce da 15. Akwai annaban da ake kokwantar su. Akwai Annabi Luqman, ana kokwantar ba annabi ba ne saboda baki ne, an gane. Akwai Annabi Zulkifili, ga sha Qur'ani, amma Qur'ani bayan da Allah ce Annabi Zulkifili annabi ne, sai dai sunansa da aka faɗa. Ana zargin shi ba ba annabi ba ne, amma dai ga shi Allah ya magana sa Qur'ani, a sunaye ma ana saka shi a ciki. Akwai Zirkan Naini Askandari, shi ma ana ganin wali ne saboda yana ɗan aibu kaɗan a jikinsa. Duk wanda ya zo da aibu baya zama annabi a gun Allah, saboda shi annabi tartar ike. Duk wata illa ko tabo ko kyazbi in ka gani jikin annabi, ba annabi ba ne, canja masa suna. To ai babu wannan a tare da su. Su Allah ya riga ya tsarkake su ga barin wannan, an gane ko? Allah da itashi sai fidda annabawa 124,000, kowane annabi da irin karamarsa. Sai Allah ya tsinci wannan karamomin nasu 124,000 da ta manzannin nan 313, sai Allah ya tattara ta, sai ya ɗiga ta a cikin ƙwaƙwalwa Annabi Muhammad. Ya ba su, ya bai annabi duk wani yaren annabi, duk wani yaren mursali, duk wata mu'ujiza ta wani manzo Allah ya cire ta ya dasa ta a gun annabi. Allah ya ɗauki yaren farkon duniya da tsakiya da ƙarshe, sai ya ɗora ƙirjin Annabi Muhammad. Shi sa ba yaren da manzon Allah bai iya ba. Ba akwai yaren da bai iya ba. Inna jawami'ul kalami fi sadar Rasulillahi. Duk wani yare na duniya Allah ya ɗauke shi ya sa shi a cikin ƙwaƙwalwar basirar manzon Allah. Annabi ya iya wannan yaren. Allah subhanahu wa ta'ala daga nan sai ya ɗauko mala'iku, an gane, guda 10 nan da kuka ji ana faɗar su, ‘yan fada Allah muƙarrabina, tun daga kan Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, Maliku, Ridwanun, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun. Wannan muƙarrabi ne abun Allah, ‘yan aikin Allahu ne. Allah ya ɗauki yarensu, ya ɗauki iliminsu, ya ɗauki ayyukansu rankatakaf, sai ya ɗora a ɗigon ƙwaƙwalwar Annabi Muhammad. Annabi duk ya san su, ya iya yarensu, ya iya komai nasu, an gane. Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki ilimi ya ƙirƙiro na aljanna da abin da ke cikin aljanna da matan aljanna wanda ake ce musu hurul aini. Allah ya tattaro gaba ɗaya al'amarinsu, sai ya ɗiga ƙwaƙwalwa Annabi Muhammad. Shi sa kaga an ce shi kan annabi da ka gani, ko da ka za mu zo halittar kan zaka je da yake. Ina gaya ma wai yadda Allah yi wa shi annabin ne a lokacin halitta, halitta ba ta motsi, kan Allah fa ya fitar da ita ne yake annabi wannan zubin. Shi sa annabin ya gagari kowa ai, ya gigita annabawa, ya gigita mala'iku, ya zo 'ya'yan Adam ma wasu marasa kunya ya gigita musu kai Allah. To ai abin da ya faru kenan. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya ɗauko wato gwalagwalai Na abin da ake cewa al'arshin Allah. An san dai al'arshi ko? Duk wani ilimi kaf yana al'arshin Allah. Ba ilimin da baya al'arshin Allah. Dan saboda me? Saboda shi kansa Allah. Da Allah ya tashi sai ya ɗauki saninsa shi Allah. Saninsa a ce ba wanda ya san Allah a sama ko a ƙasa har mala'iku. Sai Allah ya ɗauki tsantsagorar saninsa sai ya cusa ƙwaƙwalwa Annabi Muhammad. Ya zama mala'iku ba san Allah ba, manzannin mala'iku ba san Allah ba, annaba ba san Allah ba, manzannin annaba ba san Allah ba. Wanda ya san haƙiƙar Allah shine Annabi Muhammad. Wa isanar da shi kansa da kansa? Shi Allah ne isanar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauki ilimin alkursiyu. Ilimin alkursiyu, wasu abubuwa Allah izana a jikin al'arshi, to ilimin aka bai Annabi. Allah ya zana wasu irin ilimin muka a jikin alkursiyu, sai Allah ya ɗauki ilimin alkursiyu sai ya ɗora akan ƙwaƙwalwar Annabi Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ya ɗauki ilimi wanda ake cewa na lauhu da kalamu. In an ce lauhu da kalamu, abinda alƙalami zai rubuta a farko da tsakiya da ƙarshe shine ilimin lauhu. Ka san Allah ba riƙe alƙalami yau kawai sace alƙalami haukan Allah rubuta abin da ni Allah zan yi a farko da tsakiya da ƙarshe. An ba shi umarni sai kama kyas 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 kyas, sai ta rubuta duk abin da Allah zai yi. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ce komai mun tsara shi a rubuce yake. Duk abin da kaga ya faru, dama can wannan abin akwai shi. Ka ji yadda tsarin da Allah yi. To wannan ilimin na alƙalami da ilimin lauhu ɗin sai Allah ya zana shi a cikin ƙwaƙwalwar Annabi Muhammad. Za a kamo kan Annabi? An gane? Allah da ya tashi sai ya ɗauki tsarin ibada da za a yi, sai izana ta a cikin ƙwaƙwalwar Annabi Muhammad. Shi yasa ka ji yawanci ina cewa ko sallah ko azumi ko zakka ko hajji ko jonin la ilaha illallah, idan ba Annabi duk ba su ba. An gane ai? In ba manzan Allah wa'annan ba inda za su je, ba za su ai. Shi sa da ba ma faɗa ma sai na ga to ai wasu ma suna dan wasu gani gani, to ba a rinka fito da karatun gaba ki ɗaya. Na fito na ce a Qur'ani bayan da ce ai sallah raka'a biyu, aka dame ni a garin nan, kuma yanzu ba a gayan ba. Wallahi kuwa na ce tana kan Annabi Muhammad. To wasu ba su yi wannan karatun na kan Annabi ba. Kawai abin da suka sani Annabi dan gidan Abdullahi ne, dan Maka ne, dan suka tsaya ba. Wa ka karanci wannan baka san Annabi ba. Dan ka faɗi wannan abin da kafirai suka yi, in ka ce shi za ka ɗauko, to ai dama haka ne. Wancan kafirai ne fa suka yi, da an taɓa su ce ai mu mun san shi, dan gidan Abdullahi ne, jikan Abdulmutallib, dan Hashim ne fa, ga gidansu can. Ka kuwa baka san Annabi ba. A ɗauko asalin karatu akan shi Annabi Muhammad dan ka san ma yaya shi annabin yake. To Allah ya bashi ilimin alƙalami, ya bashi ilimin lauhu. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta sunaye 999 a jikin Sidratul Muntaha. Allah ice da Annabi, ice Jibrilu, gidanka ne, amma kai mai gidan wannan ya fi ka sanin gidanka, domin sunana ne wanda zai yaɗa duniya da sunana na sama da nugun halittu barkatai, hatta dabba da wannan bishiya akwai sunan Allah da ta sani wanda kai ba shi aka sanar da kai ba. To duk wannan sunaye gaba ɗaya da Annabi ya je, Allah subhanahu wataala sai ya manna su a ƙirjin Annabi Muhammad. Ice kuma duk yaren da yake jikin wannan bishiyar shine yaren duniya 900,000, Annabi Muhammad ya san shi. Shi yasa Annabi ya zance da kura a Madina, amma da irin yaren kura ya mata magana. Ba zuwa ce ta ce salamu alaikum, a'a, tana magana kura ne mata magana kura. Haka tsarin Annabi ya yi. Ai shi kowane yare da irinsa. A don aka ce Annabi yare ɗaya iya, an samu matsala. Wani zai zo ma ba Yahude ne, wani ba Nasare ne, wani ma ba Indiya ne, wani ba Cane ne, shi ma ba Haushen, wani ba Haushe. Eh, a sa wani ba Bulatani. To ai haka yaren yake ai. To duk wani yare sai da Allah ya sa shi a ƙirjin Annabi Muhammad. Kana akwai wanda suka zo gun Annabi, da suka zo daga Najarana, suka tara ƙasa, su soka nan, soka nan. Abubakar ce, kai uba ya mana wasan ƙasa a nan. Suka ce ai ba Haka wani sai su soka, suka ce to mu ba mu iya wannan abu ba. Sai annabi fito, sai Rasulullah, kaga yadda suka yi. Sai ce to haka suka yi. Sai ya ɗau tsinke soka ne soka, sai Allahu annabi ya san yaren tsinke da tsinken da suka soka. To in to yaya inda shi sahabbai sun ce bai sani ba, shi ma ya fito bai sani ba, yaya? Kaga an samu matsala, ba za su karɓi addini ba. Shi sa duk wani mandiki da za a yi magana da shi, to yaren Annabi Muhammad ne. Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki yaren mala'iku na sama, tun daga sama ta ɗaya yarensu akwai mala'ikan da ba jira yaren wani mala'ika. Kan mai zaton cewa mala'iku duk yaren su ɗaya, a'a, akwai mala'ikun sama ta biyar ba san mala'ikun yaren sama ta ce sama ta bakwai ba. Amma duk annabi ya je, amma mu ane mana translation ɗinsa zuwa larabci ne, ce ya je ya ce kaza, sun ce kaza, amma ka ɗauki asalin karatun sai ga ba haka ma ake magana ba. Shi annabi da yake gaya musu daban, in sun gaya masa daban, sai a haɗa yaran. Yanzu kamar Jibril in ya zo, za ka ji ya zo da kukan kudan zuma ake cewa wu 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 wu. Haka bai ke saukar da ayas da annabi ya ce shi kenan, kai Allah ya ce kaza, sai ya fassara ta da larabci. To ya za ka yi? Kai an maka da wu, me za ka ce? Ka kai baka san me ya ce ba. To sai Allah subhanahu wataala ya tattara waɗannan da in yanke yarurruka gaba ɗaya, sai ya ɗora kwakwalwar annabi. Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya tsara kan annabi, ya wanke shi, ya zuba masa ilimi, ya zuba masa fahimta da sani, ya sa ya zama manzon Allah shine mandiki, shine harafin, shine kuma ismin. An gane komai za ka yi motsi da shi, da annabi za a yi shi. Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan, sai ya tsara kan annabi. Da ya tsara masa kai, sai ya ɗauko ibadun nan izuba masa. Shine Jibril ke cewa wallahi ya Rasulallah, Allah ya ce da annabawa za su sujada gabansa, manzanni su sujada gabansa, mala'iku su sujada gabansa, ‘'ya'yan Adam ba kafiri tun daga farko har ƙarshe su faɗi su sujada, dabbobi da tsuntsaye su sujada, kowa goshin sai na ƙasa. Allah ya ce wallahi in ka ajiye goshin ka guda ɗaya, duk ya fi nasu, ya fi son ka fiye da waɗannan kawunan gaba ki ɗaya. To a kamo kan annabi? Kaga ba za a kamo kansa ba. Shi sa Allah da ya tashi sai ya ce na ɗauki kaina na baka. Aka ce me kanka? Ce Qur'ani. Shi Allah kansa Qur'ani sai bai annabi Muhammad shi ba a bai kowa ba sai manzo Allah. Yace ni ne Qur'ani, kuma kai na baiwa shi, kuma na bai al'umma kama shi, kowa hana shi akai. Me yasa wai na ce wai waliyan zamanin annabi sun fi Ashabul Kahfi? Wani wai da sura su nace to mu ba suran mu, ba suran mu. Yanzu ka haɗa su Abubakar, Umar, Usman, Ali da si Tamlika ya yake da suna, ka haɗa su da wannan? Sun zauna gaban Annabi Muhammadu, ya faɗi Qur'ani, sun karɓa a bakinsa, sun fita sun yi aiki, an yi gwagwarmaya da su. Ashabul Kahfi ba su iya Fatiha ba, ba wata sura ta Qur'an da suka iya, ba su taɓa sallah guda biyar ta lokaci biyar ba, ba taɓa marin su ba akan Allah. Su ko wa'annan fa kalli gwagwarmayar da aka yi aka ta la ilaha illallah, kuma al'umma ne ba su zauna da annabi ba. Su ko wannan sun zauna da annabi ɗaya suke, ba waliya ba ne, Yahuda ne ba. Allah ba Yahuda ba ne, Yahuda ne. Ka gani, ba ka haɗa su da al'umman manzala ba. Shi al'umma annabi ɗaya ce. Allah fa sa ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Mu ba mutane ba ne, amma Allah sai ce a ba mutane ba ne, daban kuke. Ukhrijat lin-nas, mun fitar da ku, daban kuke a mutanen ma. Ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ka ji yanda Allah ya sifanta su. Ka gani, an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko Allah subhanahu wa ta'ala wannan kyautar da imana ya dunkule ita ce annabi ya ɓoye shi, ya ce ba zai fito ba sai a ƙarshen duniya. Yana fitowa Allah ya ce to alƙiyama ta to, gaskiya ta cika, za a tashi alƙiyama, a fitar da aljanna, a fitar da wuta, kowa ya tafi. Amma wannan ba za ta faru ba sai ran da Annabi Muhammadu ya zama annabi a duniya. An gane? To Allah subhanahu wataala ya zuba manzan Allah sallah tun kan a san sallah a kansa, ya zuba masa azumi tun kan a san azumi, ya zuba masa zakka tun ba a san zakka ba, ya zuba masa la ilaha illallah.
Tun kan wani a sama ko ba kowa ma, halitta halitta babu, da shi da shi suke kawai, daga shi sai shi, daga shi sai shi. Su suke wannan magana ka ko ayyaya kowa babu. Allah subhanahu wataala yau manzan Allah wannan ta goma shi. Allah ya ɗauki sirrikansa gaba ɗaya sai ya manna wa Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulallah. To wannan kan na manzan Allah, kamar yadda aka sani, sai Allah ya ɗauki dinariya ya wargaza ta, ya tace ta, ya ɗora ka ta akan jabarut, sai ta rinka watsa wannan dinariyar. Jabarutu ta rinka watsa ta sai da ta mai da ita gashi sun kub. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki fata guda tara sai ya shimfiɗa kan Annabi Muhammad. Allah sai ya zuba wannan dinariyar wacce jabarut ta tace. Shi sa ka ji na ce Allah ma ya tace wa Annabi Muhammad kai. Da wani shashasha ce kan Annabi duk kwarkwata ka ji ne, wallahi kai ce duk ba kun ji shi ba, duk kun ji shi ai. Amin. Kuma ƙarya ma har yanzu na ce gayan gwaggo, ni ban san gwaggo ba. Annabi bai da gwaggo. Kaga mun ga shi kadai ne a wajen sai da Amina, ba shi da wa, ba shi da kane. Amina ba ta da ya, ba ta da wa. Kuma shi ya ce gwaggonsa yana zuwa tana tsince makwarkwata. Bayan ya ce fa wani sahabi fa ya ce wani sahabi kansa da kwarkwata, Annabi ce kai ka daina barin kanka da kwarkwata, ƙazanta ce take janyowa. Sai kuma a gaba sai ya ce Annabi ya je gun kai ban ma magana. Wallahi tallahi kai faɗa ka ji wannan maganar. Ka gani duk abin da za a yi fitina sai su ɗauko su sako da shi. Ya Allah ya tace abu tun ba halitta halitta, ya tsarkake wannan kan har wata kwarkwatan shegiya, har wata dauɗa ma tana shiga kan Annabi. Yaƙi fa za a yi, wallahi in yaƙin ya turnike ba a ganin kowa abu, amma idan Annabi fito sai ka ce yanzu yawan ya fito, ƙuran ma ba ta shiga jikinsa, ba za ka yi tunanin wai ga wani abu a jikinsa. To wasu rashin karanta Annabi ne, ko kuma su dama duk an neman kuɗi ne yau. Eh, Allah to haka ne. Kuma duk kuɗin da zan nema sai na taɓa zaren hula Annabi. Allah wadaran wannan. To me amfanin sa? Ai abu ba aiki, ai musifa ne, an gane ai. To saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya fahimci cewar shi annabin nan da Allah ya mana baiwa da shi, ai mu yan gata ne. Ai zakiya za mu riƙe Annabi, mu riƙe wuta a kai, salati, jin girmansa, jin nauyinsa, soyayyarsa, mu riƙe ta, shi zai kai mu gacin duniya da lahira. In ka saki wannan hanya komai ya lalace. Allah subhanahu wata'ala ya zuba manzon Allah wannan gashi. Ga wannan abu na gaya muku, fata ɗai ɗai tara, duk tamu uku uku ce, duk fatan mu nan uku uku ce. Da ka ɗan kuje sai ka ga wata nan fito da ɗan jini a kai, kana ƙwarzana ta akwai ta uku, ana taɓa ta sai sili. Kashin ka na ka kashin sili ne, gurin guntsi ne, ba irin kashin jikinka ba ne ba, da an fasa ƙul sai ya fasu. To ka ji dalili ka kaga akwai bambanci ko babu? Yawwa. To Allah subhanahu wataala sai ya sa manzon Allah shi nasa wannan aka sa masa, sai aka sa masa na gold. Allah izuba masa. Sannan da Allah ya tashi a ƙasan wannan fatar, Allah subhanahu wataala sai ya zuba masa wani abu da ake ce masa al'aqal, shine hankali. Allah ya ciro ya saka masa. Jibrilu ce wallahi ya Rasulallah, da za a tattara hankalin mala'iku gaba ɗaya, a tattara hankalin annabawa duka da manzanni duka, da hankalin 'ya'yan Adam kaf, da hankalin duk wani mai hankali, a tare shi abu ɗaya, ya ce wallahi Rasulullah, in an haɗa su hankalin kaɗai ba zai kai hankalinsu ba. Duk hankalin ka ya dame nasu, hankalinsu ba zai kusa da naka ba ma. Ba mai hankali a duniya sama da ƙasa kamar hankalin ka ya Rasulullah. To wannan Allah ya siffata shi kafi kowa hankali, za a kawo maka masa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan, sai izuba masa jijiya. Jijiyar mu nawa ce? 365, ba ita bace? Sai da manzon Allah, Allah ya samu jijiya 3,363, 3,363. Mu ko tamu 360 ce. Kaga hanyar da ya ma an biyo shi. Allah da ya tayi sai shimfiɗa ma ita aka. Allah sai ya shimfiɗa ma goshi na goshin manzon Allah mulmulmul, luwai luwai, Kyakkyawa, ga laushi, ga santsi, Allah gafarta malam. Eh, goshin Annabi Muhammad. Allah subhanahu wataala sai man mudawwarul wajhi, mai kewayayyen hasken fuska. Allah da ya tashi ya tsara fuskarsa game da jauhari. Shi sa ka tana cewa shi manzo Allah ai haske ne ga baki ɗayansa. Shi ba na maniyi ba ne. Tun ba mani shi annabi yake. An gane? Kuma duk abin da Allah halitta sai ya gaya mana shi. Za mu zo wajen. To Allah subhanahu wataala sai ya giran manzon Allah da dinariya. Dinariya wannan da ka sani yanzu, Adam ba na taɓo ba ne? Amma da Allah ya ce kun fa yakunu, ya zama? Sai ya canja. Na sha faɗa, ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, jini, majina, farce, fata, sunku. Allah ce inna matsal Isa inda Allahi khalaqahu min turabin thumma qala lahu. Yanzu ka ce Adam tabo ne, kai ba na mani ba ne, da mani haka ne ko? Min ay shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara ma tsoka ne kai gashi. To idan Allah ya ci abu, ana so ka fahimci annabi. An gane? Da annan Allah ta sai masa goshi, sai yi gira ta dinariya. Gidan manzo Allah ya yi ta gadar gadar, kuma ita kadai ce a gida a duniya ta yi haka, ta yi haka. Wallahi annabi ya haka da ita, in ya daga su ya ta buɗe pau gidansa, ta miƙe tsaye ta gadar gadar. Sai da Aisha ta ce wallahi in dare ta yi gidanka haske take kama da shi. In ji Aisha ta ce in kai kana bacci kawai sai ganin yana yawo. Sai ta yi idan ya bacci giran ma ba ta bacci. Ka taɓa ganin gira mai ido biyu? Sai girar Annabi Muhammad. Shi sa shi nasa komai daban ne. Allah gafarta mala. Sannan bayan haka Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya shimfiɗa mun makyautan wa'annan guda biyu. Allah ma gazar gazar, su rufe su buɗe, haka suke na annabi. An gane? Shi sa ka ce izana matul ainani wa qalbi lan yunmi. Idan idanunsa biyu kaga sun yi haka, to wallahi zuciyarsa idan ta biyu baya bacci. Haka tsarin jikin shi annabi yake. Idan ido ya bacci, zuciya ba ta bacci. In zuciya ta bacci, idansa baya bacci. Shi kadai ne a duniya zai bacci tashi bai canja alwala ba. Amma kai kowa ya kai, in kai bacci ka ta ce ana ga wata mana na zo ne kira baka sani ba, na dawo na kuma a tashi kai alwala kawai. Amma badda shi Annabi Muhammad, shi an bashi wannan tsarkin, ba ruwansa da wannan. Kaga yanzu mai wannan yaya ka ce daidai yake da kowa? To Allah da ya tashi idan Annabi Muhammad, la ilaha illallah, Allah da ya tashi sai ya zuba masa abu guda biyar. Da farko sai ima farin farin kalai, ba fari irin farin idan annabi. Duk farin abu na duniya, in dai ka san farin abu, to bai kai farin idan annabi ba. Allah zuba farin imar zane daga ƙasan farin, isa ma bakin wulik. Duk wani abu na duniya mai bakin, idan annabi ya fi shi wannan bakin. Shaidi ike ado ne. Allah ya ɗauki wani kore ya diga akan bakin, ya ɗauki wata je azurfa, Allah sai ya mulmula ta da alƙudusu. An san alƙudusu ko? Wai Allah mai tsarki. Sai Allah ya sa alƙudusa idan wannan annabin, wannan jan sai ya dasa man, ina dasa fau sai ya kama. Sai ce da wannan zaka ga aljanu, da wannan za ga mala'iku, da wannan za ga ta baya kamar ta gabanka, da wannan in kai haka ka kalli ƙasa sai ka kallo sama, in ka kalli sama ka huda ƙasa. Da wannan jamfa na idan Annabi Muhammad, wannan idan an kamo shi, Allah ce da shi wannan idan zaka ga komai. Malam Alfazazi sai ce da manzo Allah wallahi yara malakutul arshi wa huwa bi daibati. Yace annabi yana birnin Madina ya haka sai ga mala'ikun al'arshi. Ka san al'arshi kuwa? Ka san tafiyar? Tafiyar kuwa ba kyau. Amma ya ce wallahi in yi haka idan sa in yi rinka fasa sama'u sai ya je al'arshi ya ga mala'iku. Saboda kunya Allah kan idan ya zarce ta bugun Allah kawai sai haka. Ba dan haka ba idan sai ya je ya ritsa Allah. Wallahi sai ya ritsa shi a inda yake. Ka gane? To saboda me? Saboda Allah ya riga ya gama halitta a jikin Annabi Muhammad. Allah izuba masa wannan idan, ya ce kuma wannan idan duk wani ido da zami na mala'ika ko manzon mala'ika ko idan annabi ko manzon annabi ko idan mawaye, hatta al'arshin da Allah irke ta kujerar gadansa, ice tana da ido, kursi tana da ido, ba su taɓa gani na ba. Al'arshin Allah, wani yaro mun taɓa haka da shi.
Ɗan Zariya ne. Sai ya ce da ni an ce Ar-Rahman alal arshi istawa, Allah yana kan al'arshi. Sai na ce eh, mu ayin Allah ya siffata kansa, faɗi ka shige. Irin wayannan masu na da yawa ba. Allah ce in ku huɗu ne shine na biyar, in ku biyar shine na shida. A wata ruwa ma ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah ya ce ina tsakanin nan ɗin bawa. Yanzu ka gani Allah yana nan ɗina, kai ma yana nan ɗinka, wancan ma, wancan ma. In ka tafi, ka tafi da shi, kuma ni ma yana nan. Haka tsarin Allah yake ai. Duk inda zaka je kai bawa Allah ina jikinka, ko baka saka zaka cire shi? Qur'ani ne ya gaya maka yana nan. Kuma duk inda ka shiga, hatta tsutsan matsayin ka koma tauhidi, ba za ta motsa ba sai da Allah a cikinta. Kaga dai cikin najasa ne, to sai ka ɗau babun tauhidi, ya Allah yake da bayansa. Kowane bawa Allah ina manne da shi. Kawai iya wanda ka sani dai ka tsaya iya nan kawai. Yanzu wani ka ce Allah yana cikin masai, sai ce ka subhanallah, an hana ma ka shiga ban ɗaki ka kiran sunan Allah. To tsutsan masa yana tare da ita. Karewa ke wannan yamyam ɗin da take ina jikinta, wallahi ba za ta motsa ba sai yana jikinta. To kuma ka rabu da sha'anin Allah, in baka san shi ba kuwa mako ɗaya kawai baka san tafiyar ba, amma ka san tafiyar shi kenan. To haka Allah ya ce da wannan idan za ka zo ka gan mu. Shi kaɗai da idan da ya taɓa ganin Allah, idan Annabi Muhammad. Amma Allah duk wani ido, na ce masa ai wannan wani abu ne daban. A ai Allah yana, na ce kai sadda al'arshin ba ita, daga baya ka ita ce ta hudun halitta, da ba ita ina Allah yake? Ko ka sani? Ice shi ya sani. Na ce kaga kai ma baka shida ba. Ai an ce kaza ne, al'arshin da ita ne?
Babu.
Ai da ba ita, daga baya Allah ya kirkiro ita al'arshi. In ka ce yana kai, sai a ce sadda ba ita. Abdullahi dan Abbas ya tambayi Annabi, ya Rasulullah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi? Wai aina Ubangiji yake dai azal azal, tun ba sama ba ƙasa? Sai ce kana fil gamam, yana kan girgije, tatahu hawa'u wa fawqahu hawa'u. Sai ce ya Rasulullah, sadda ba girgijen ba iskar sama ƙasa, ina yake? Sai ce kafu lisanika, ka bi harshenka. In aka gota da kai nan, baka san inda za a tunkuɗa ka ba, baka san inda za ka je ba. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya. Wannan annabin da Allah i ba mu shi, mai tsada, mai martaba, mai daraja, dole mu tsaya mu kula da shi, mu tsaya mu riƙe shi, mu riƙe ƙaunarsa da jin nauyinsa da girmama shi, da an faɗe shi mu zabura, mu tabbatar da mu al'umma annabi ne, shi kuma annabinmu ne. Akwai daɗin da ya fi wannan? To ƴan uwa, Allah izu ba manzon Allah wannan gani, kuma da idan annabi ne zai gano nesa kamar a kusa. A yaƙin Mutata fa, yaƙin Mutata da aka yi, Annabi Muhammad yana Madina haka a zaune, Ibn a Karamar Ajalani, kafirai suka ritsa shi, ya je bayan dutse, suka ɗau makamai, sai Annabi ya hango shi yana Madina, sai ce Ibn a Karamar Ajalani, juya bayan ka bayan dutsen nan. Sai ce jama'a ku zo ga manzon Allah. A sha Annabi na Madina, shi sai zata Annabi gashi gashi ne. Aka juya ido wa'annan mutanen, yana neman Annabi a wajen, a sha Annabi na Madina. Umarnin ya bashi daga can dan ka a kashe shi, kuma ya kwaci kansa a wajen su wa'annan kafiran. To kaji shi yadda idan manzo Allah yake. To yanzu ma zamani ya zo ma, kana zaune a ɗaki, kana kwance a kan gado, kana da waya, mutumin da yake China sai ya magana, kai magana, kuna kai ina kallon ka ma kana kallon sa. Wannan yayi ta ba kafi ne, bai ma yadda da Allah kan ma ka gaya ma Allah kawai. To ai ya ci gaba, shi wani abu sani, wani ilimi ne daban ike da shi. Ka gani? To yanzu duk wannan musun ma da addini, in kana da wayo an daina, abun ya fice, ka tsaya kawai ka fuskanci abin da ya kamata ka fuskance shi. To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya zuba kuncin Annabi Muhammad, ya yi shi luwai-luwai, ga sheƙi ga ƙyalli, daidaita shi. Shi ba mai ramamman kunci ba ne, shi ba mai kumburin kunci ba ne, subul subul kuncinsa. Allah ya saita shi, ya ɗauki mir'a ya kara shi a fiskar Annabi Muhammad. An gane? Allah subhanahu wataala bayan ya saita kuncin manzo Allah, da Allah ya tashi sai ya saita kunnan Annabi, yayi shi, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, shi ba mai faɗi ba, shi ba tsukakke ba, shi ne shi kunnan Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Sai ya ɗauki ji, sai ya cusa a cikin kunnen Annabi. Kuma jin da Allah isa mar, Ba irin jin kowa ba ne. Abin da zai ji da kunnensa, an gane, kalli girman mala'iku, abin da annabi zai ji da wannan kunnen mala'iku ba za su ji ba. Abin da zai ji da wannan kunnen aljanu ba za su ji ba. Abin da ya ji da wannan kunnen annabawa ba za su ji ba. Abin da ya ji da wannan kunnen manzanni ma ba za su ji wannan abu ba. Shi kamar irhasat, wata keɓanta ce Allah ya yi wa kunnen shi Annabi Muhammad. Shi kaɗai Allah iya ya rinka jin tafiyar ƙara alƙalami a lauhu da ƙalamu. In alƙalami na magana kyas kyas kyas, annabi sai ya rinka haka da kansa. In Aisha ta ce, "Me kake ji?" Sai ce, "Wallahi ina jin ƙara alƙalamin Allah, ina jin kunya Allah a rinka jin abin da yake faɗa." To ka ji wanda manzo Allah yake. To yanzu kai masu irin wannan matsayin ya za ka ɗauke su? Shi sa shi kunnen jin annabi daban, Allah ita sa masa shi, ba irin na kowa ba ne. Allah subhanahu wataala sai masa irin wannan kunnan. Sannan Allah subhanahu wataala ya miƙar da hancin Annabi Muhammad, ya daidaita shi sambal zarkaɗeɗe, shi ba mai kauri ba, shi ba siriri can ba, a mutawassidi ne. Allah ishi ya daidaita shi, ya kara masa mir'a ta gol. Allah subhanahu wataala da ya tashi ƙofofin hancin Annabi Muhammad, Allah subhanahu wataala sai ya sa masa kowane ƙofa ɗaya yana jin abu in ya taho daga nesa kan ya ƙaraso guda 81. Shi ne babun halitta hancin Annabi Muhammad. Shi kansa idan ka aikata haram, in ka zo annabi haka sai ya rinka jin warin haram din a tare da kai. In ka aikata halal sai ya rinka jin ƙanshin halal, kuma i gane wace irin halal ka aikata. To kai ba da annabi waƙa wannan kashe babu, shi kadai Allah iya wannan. Sannan Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya shimfiɗa leɓen Annabi Muhammad, ya malle mai sanbalele kyakkyawa kwantacce. Allah i gogar da shi da mir'a ta me? Ta dinariya. Allah subhanahu wataala ya shirya masa haƙora, haƙoransa sirra sirra, farare kakal kakal kakal. Wannan haƙorin annabi bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba. Shi kaɗai ne haƙoransa suke haka reras. Kuma sannan annabi alaihi salatu wasalam bai taɓa cin nama ya sakace ba haka, ci nama ya sakace bai taɓa yi ba shi annabi. An gane, Allah yana sa kowa ɗigo akan wannan harshen, wannan 99 nasa 9,000 ne, 9,000. Yanzu kai akwai 99, akwai abin da baka taɓa ganin sa ba a duniya, an ka ɗanɗana zai baka labarin abin kala kaza ne, har ka gama da waƙa wannan 90 ɗin naka baka isa gama ɗanɗana shi ba. To shi annabi nasa 9,000 ne. Yaya zancen zai fito irin naka da nasa? Sai Allah ya samu daɗin kalmomi akan harshensa. An gane, daɗin kalmomi Allah ya jera masa akan harshe. Shi kaɗai ne in yana gaya ma Allah dole ma ka gane Allah. In yana gaya ma Allah dole ka fahimci zancen shi annabi. Shi zancen sa riƙe zuciya yake. Shi sa ai ka ji na gaya muku, annaba sun yi ƙoƙari daidai gwargwado, amma annaba nan in aka haɗa su tun daga Annabi Adam, na rantse da Allah ya zuwa Annabi Isa, ba za su ji da Allah da mutum miliyan 7 masu imani ba. Mutum miliyan 7 masu imani, to ai na gansu, ba alfahari ba, duk na ƙirga su, annabuwa ne kaza ya samu, annabuwa ne da kafiri kaza kaza ya samu, sai na ga ba su kai ma 6,000 ba, ina cewa bakwai din ne, dan ko wani zai je ya dudduba. Ka gane, ba su da shi miliyan 7, shi kuma Annabi Muhammadu. Kuma ka duba Annabi Nuhu shekara 50,000 haka Qur'ani ya ce, mutum 83 ya samu, 50,000 ba. Annabi Adam shekara 1,000 yayi, mutum 40,000 ya samu. Annabi shi ɗansa 40,000 ya samu da biyar, shekararsa 950. Annabi Idris shekararsa 180, mutum 180,000 samu, 20 ma suka yi ɗaya. Sufi Ibrahim shekararsa 140, amma ƙarshen mu'amala 195, 20 suka yi ridda. Da in ka tattara su Musa, su Isa, su Nuhu, duk gaba ɗaya ba za su ba wanda zai zo da Allah mutum masu imani ga su 300,000 kash. Amma shi Annabi Muhammad shekararsa 23 fa kacal ya sallami duniya, ya sallami Allah, ya tafi sabon Allah. Wallahi abin da yake nan a kankanin lokaci, to shekara 23 yayi, shekara 23 wa'ancan dubbai suka yi. Akwai annabin da Annabi Salu dan Kanuka, na rantse da Allah a zamanin sai kai shekara 100 ka balaga za a yi ma aure. Shi ne farkon balagar ka fa. Mu ko yanzu ba dan shekara 100 mutuwa zai.
Ba ka mutu ba? Kai shekara 100, ai dole ma ka mutu. To ai 60 au 70 aka ce. To ƴan uwa, Allah subhanahu wataala ya tsara bakin annabi, ya sa masa kalmomi kala kala, kamar yadda na gaya muku, ya sa ma duk wani yare na duniya da za a yi, annabi ya iya wannan yare na mutane, na annaba, na mala'iku, na manzanni, duk annabi ya iya. Sannan ya ɗauko yarika kala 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 kala, duk ya zuba su a bakin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. To Allah da ya zuba wannan, Allah sai ya kalli mir'a. An san mir'a shine mudubi. Allah ya kalli kan annabi da zubin da ya masa. Ga gashin annabi nan da ito sai da ya zo kusan gadon bayansa nan, ya zo nan i karkace gun sai da ya rufe wannan kunnan, idana ya karkace izo nan ya tsaya, kuma kowanne da ma'anarsa. Idan annabi na tafiya sai ya dare gida uku, sai dai ka rinka ganin haske yar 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 yana fita tsakanin gashin kan Annabi Muhammad. Kuma da ya tsaya sai su koma duk inda suke, sai su tsaya kawai. Haka gashin annabi, haka Allah ya tsaro masu. To yanzu wannan kan, Allah gafarta malam, da Allah ya zuba masa komai, sai da ya gama komai Allah akan annabi, sannan sai Allah ya ce na zuba kanka inda nake so ni Allah ka zuba haka ka zubu. Kuma daga kan wannan kan naka ba zan kuma zuba kai irin wannan ba. Kuma kalli kun fai kunun Allah, kalli sama da ƙasa, inna fi khalqi samawati wal ardi aya. To kalli girman sama da ƙasa, amma Allah ce daga wannan kan naka ba zan kuma zuba kai mai irin wannan ba. Wannan kan za a kamo shi? Din da ka kai da fusa da wani abu, an ce annabi an gama. Shi sa Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki duk wani ahkamu, duk wani abu sai ya zuba annabi. Sai ka zo ka faɗi kaza a Ƙur'ani, sai annabi ce to kuma nan kaza za a yi, kuma wancan da ya ce kaza sai an yi shi. Shi sa duk abun nan na addini kaf sai da annabi ya zama darakata abun Allah, shi yake shirya Allah komai. Ai na faɗa, na sake faɗa, duk abin da za a yi wa Allah sai annabi ya ce ga yanda za a yi tsarin. Shi Allah yi haka, misali sai ya ce wa qimu salata, me gaba? Wa atu zakka, ku ba da zakka. Sai Allah hakan da ya muku haka zai ƙyale ku. Sai aka zo aka ce da akar makallahu, Qur'ani Allah ya ce wa qimu salata wa atu zakka, da Allah zakka dabbobi nawa za a yi? Duk Qur'ani babu. Sai ya ce ku je gun darakata Annabi Muhammad, shi ya san nawa ne. To idan ba je da shi ba, zakka za ta yi? Ba zai yi ba. Shi Qur'ani idan ya faɗa sai haka ya san ga wannan ya aiko shi, ya sanar da Qur'ani, shi zai muku tarjuma, shi zai fassara muku abin da Allah yake so. Idan bai gaya muku ba, ku duk inda kuka yi da fahimta da fasaha, a kuskure za su an gane ai. Ba ma da an tambaya annabi an ce kaza ake buƙata, sai ya ce kaza za a yi wa Allah, haka Allah yake so. To yaya? Ba dole shi sai da shi za a tauba? Me isa zama sai da shi? Allah ya riga ya bashi wannan mazayar, wannan daraja Allah ya riga ya bashi. To tun da Allah ya zuba ma wannan, ba za a sallama ma ba, ba za a yi mabiyayya ba, ba za a bi shi ba, ba za a tafi da shi ba. Shi ma Allah da annabin yake tafiya. Ba yi magana ta kare. Na gaya muku da Allah ya kira Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, sai ya ce Jibril ce eh, ya ce a halitta ta ban yi kamar wannan ba, bawa na ne, amma ni Allah ku shaida na imani da shi. A halitta ta ba wanda zai zo ba wannan in karɓe shi, babu shi. To shi sa kake ganin annabi in bai ma a can ba, to yayi ma a can, in bai ma a can ba, yayi ma a can. Ko maganar da kaji ina faɗa, na ce watan Ramadan da muke azumi 30 ba ɗaya muke ko 30, duk Qur'ani ba aya ta ce kai azumi 30 ko ba ɗaya. Duk Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi. Wannan ya mageji Annabi Muhammad. Da aka zo aka ce Allah ce faman shaida minkum shahra falyasumhu, ba Qur'ani ce ba? Sabai ya Rasulullahi, me Allah ya ce? Sai ga Jibril, Allah ya ce su tambaye ka, in ɗaya ma ka ce ai mai ya isa ai masa. Wallahi shi ya mageji a Qur'ani ba adadin. To kaga wannan zai farilla geji kai, Allah gafarta malam, wannan abun wasa ne? Farilla a ce kai Allah ice samun ita kuma duniya ta yi, duk wanda bai bayar zama kafiri, ba zai azumi Allah ta da shi ko akwai shi? In aka ce a ba da zakka ta kuɗi, annabi ce da ta noma da ta dabbobi. Sai aka tambayi annabi, duk Qur'ani bayan da Allah ce zakkar dabbobi dami kaza za a ba, babu shi a Qur'ani. Duk Qur'ani gaba ɗaya. Ana zuwa gun annabi ce dami 20 ku ba da dami ɗaya, inda kuka girbe kuka ɗaura a nan za ku, ba sai ya zo gida ba. Kuma haka ake tafiya a kai. Ya Rasulallah, kuɗi kuma ba kamar dirhami, ice dirhami 1000 kuma dirhami 100. Har ta kai ana ɗan sako dinariya, ai kaza ai kaza, ya hau ya sauka ya waye, har yanzu ake wannan. To komai sai ya makeci. Ya Rasulullah, muna da raƙumai guda nawa? Ce guda biyar, kuma da akuya ɗaya.
In ya kai 10 akuya biyu, in ya kai 15 akuya uku, 20 akuya huɗu, 25 ku ba da raƙumi ɗan shekara 2 ya shiga ta uku. Duk Ƙur'ani ba wannan tsarin, annabi ne zo da shi. To kai ba za ka ma gane ba, ka ce a'a, ya shi annabin nan komai shi ke shirya, Allah ne shi darakta ne ya faɗa Allah. Eh, wani wai inda da shi ke tsara na ce to ya kai, ai Allah ne iya da shi, ba bawansa ba ne? Ai mu duk abin da muke ga bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne. Amma shi Allah abunsa ya ce bai da irinsa, shi kadai yayi. An gane? Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa wuyan Annabi Muhammad, ya yi shi mul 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 mul. Allah ya tallahi wani sha'awa dogo san kace ce. Kuma Allah ya ce Jibrilu, ban yadda wani mutum su jera da shi fi tsawo ba. Kuma gashi murabba'i ne, mutawassi ne, amma Allah ya ce kada wani su jera da shi ya fi shi tsawo ko ya daidai da shi. In suna zaune, Jibrilu, ban yadda ka faɗa wani ta gota tasa ba. Wallahi ku zauna da annabi, da an zo an ce in ka je aka tada shi mai dogon wuya ne, aka ce ga can shi daban yake, wuyansa yana kyalli ma ce kamar gogagge dinari, ya ce kamar gold, ice kamar azurfa, ice kamar diamond, haka wuyan manzo Allah yake. Aisha ta ce wallahi idan nan din sai gumi, in aka katsa sau ɗaya aka samu masaki 10 aka zuba, duk ya zama almiski. Wasu ma shine su wa suke ce da Allah in annabi ya ɗan yi gumi ko Aisha ki sa shi ya ɗan yi tsalle daga nan zuwa can, eh, dan mu dan katsa. To baya yi a dan katsa ko yaya, haka haka take cewa. To kaga masu wannan matsayin, dan Allah dan annabi, kaga ana so ya wani abu dan ai yaya. To mu al'umma Annabi Muhammad, kyauta ce fa Allah ya ba mu, kyauta ce. Annabawan baya, Annabi Musa da ya ga arin gizo, ya ga arin gizo da Allah ya annabi, da suka gana da Allah sai ce ya rabi, ce Musa ya akai? Sai ce ya rabi, wani abu zan tambaye ka. Ya ce Musa tambayi ni ne Allah daban da babu komai ina da shi. Sai ce Allah a ƙwace annabta, a ƙwace manzanci, zancen da kake da ni a daina. Wannan annabin da ni kama darajarsa, ya rabbi ka banni in zauna gabansa in zama yaransa kawai, ka tashe mu da shirin alkiyama. Sai Allah ce Musa ƙyale ma mutanensa, kai ma ka je da mutanenka. To ka ji fa mai zance da Allah ne. Akan Musa duk Kano sai mu shiga aljanna, amma iya ta zauna gaban annabi a ƙwace komai, Allah ce ban ma a ke ka ji da al'ummarka. An riga an baka, an baza ma kai annabi ne, yaushe za a da kai baya? To kai al'umma an ba za gode wa Allah ba? Allah ma ta goma shi ya haɗa ka da annabi mai tsada, mai martaba, mai daraja, wai har ma so kake ka gano wata illa a gunsa saboda rashin ƙwaƙwalwa. Dan Allah ya riga ya ma kyauta sai ka gode. Wala in shakartum la azidannakum, in ka gode Allah sai ya ƙara maka. Amma ce wala in kafartum inna azabi, in ka bijire wa darajar da nema, azaba ta ba kyau, sai an damke ka da ita. To Allah subhanahu wataala ya jera wuyan annabi alaihi salatu wasalam, ya sa masa abubuwa. Kaga yanzu namu guda huɗu ne, nasa shida ne. Uku sun yi sama, uku sun yi kasa. Shi annabi tun da ike bai taba tari ba, bai taba kwarewa ba, bai taba gyatsa ba, bai taba hamma ba, bai taba mika ba, baya tumbuɗi tun da yake annabi alaihi salatu wasalam. To shi kadai Allah wa irin wannan baki. Kuma sannan Allah sai ya zuba masa baki, duk abin da ya faɗa Allah ce in kai magana mu muka ba kai kai ta ba. Haka Qur'ani ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum, sai ce wa ma yantiqu in huwa illa wahyu. Yace wannan annabin wasu munafikan Laraba ne, annabi zai magana suka ce ta rasula ko ka bari Allah ya magana. Sai ga Jibril ya zo. Allah subhanahu wataala sai turo da Jibril. Allah ce wa ma yantiqu anil hawa ba, wannan annabin na bayan zance da san ransa, in huwa illa wahayin yuha. Allah ce kai in yi magana ma ku sanar ni ne wahayin da ta fito daga bakinsa. Shi yasa ake cewa kitabu suna ai dole ne, Qur'ani da Annabi Muhammad dole, ai dole a jera su. Annabi Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, haka ake tai. Shi sa da Allah ya tashi, kamar yadda na faɗa a farko, sai ya shimfiɗa duk wata ibada a ƙirjin Annabi Muhammad. Baka isa kai ibada ba sai annabi ya ce ma ga yanda za ka yi, ko Qur'ani ya gaya ma, ko Qur'ani faɗa abun ƙarara ya ce za ku yi kaza, sai Allah ya ƙyale ku a haka. Sai annabi ya zo ya ce to kaza ɗin nan fa da Allah ya ce kaza za a yi. Misali muka ce za mu yi sallah, Zami alwala, aka ce farlan alwala ne, sai aka ce bakwai ne, sai aka ce Qur'ani huɗu kawo, duk Qur'ani ba na biyar. Annabi shi ƙara uku suka koma bakwai. Qur'ani sai ce: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Qur'ani sai ya tsaya iya nan cak. Sauran sai ya ce ga annabi Muhammad. Sai annabi ce to ga na uku ku jona Allah su koma bakwai. Ko yaro dan firamare kace kai farlan alwala nan, sai ya ce bakwai ne, amma Qur'ani ne huɗu ne.